Sai dan su talikai, musamman mutanen da aljanu su kaɗaita ni da ibada, ni Allah ni kaɗai. To dama da an ce bauta, inda tsakanin taliki da taliki ne, sai wani ya ce wanda ya samu bayi da yawa ya tara su, ko barorin gida da yawa ya tara su, to ko na noma yake zai ɗebi fili da yawa don za su taya shi ya samu arziki, ya samu abinci, ya samu bunƙasa. To bauta Allah ba ta haɗa hanya da wannan ba. Allah ce ma uridu minhum min rizqin, dukkan talikai ba ina nufi ne da halitta talikai min rizqin, komai ƙarancin arziki ba na nema a gurin dukkan talikai. Allah baya ci baya sha, ci da sha gajiyawa ce, gajiyawa ba ta shafi Ubangijinmu Allah ba. Wa ma uridu an yut'imun, ba na halitta talikai don na nufin su ciyar da ni ba ne. To kowa ma ya sani da abinci da abin sha da gurin zama da bukatun taliki na duniya da na lahira, wallahi tallahi ba mai biya sai Allah. Inna Allah huwa Razzaq, lallai Allah shine mai arzutawa. Ba za a ce yayin da yake arzutawa ya zo ya wuce ba. Dhul quwwatil matin, Allah shine ma'abucin ƙarfin nan wanda yake amintacce yadda tsawon zamani baya sa ƙarfin Ubangiji ya ragu. Ya jama'a, sai Allah ya nuna mana nasara da mafita ta duniya da ta lahira. To ba dama mai aiki da ka, sai aiko mana Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Sai ya buɗe shi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Jama'a, don mai san alherin duniya da alherin lahira karatu dole. Ya buɗe Alkur'ani da cewa iqra ya Rasulallah, cika maki annaba shugaban manzanni, iqra, ikaratu. Karatun Allah da annabi daban, karatun Iblis daban. Karatun Allah da annabi, bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Allah Ubangijinka wanda ya yi halitta. Duk karatun da ba sunan Allah shirme ne. Allah za ka ga abin kunya, sai ka ga ɗan boko ruɗaɗɗe marar sanin Allah a karatunsa. In kun ga dama duk duniya ku je ku yi taro, ku rubuta masa satifiket ku bashi, ku ce ma furofesan furofesoci mai karatu ba sunan Allah. Wata ran da kanka sai ka gan shi a gidan yan bori yana ce ta nema mar hanyar da zai zama shugaban ƙasa.
Subhanallah.
To ina karatun?
Babu.
Ba furofesoci yaran bokaye?
Kai su.
Ba doktoci yaran bokaye? To ilimi ne wannan ko jahilci?
Jahilci.
Ba su da certificate ko suna da shi?
Suna da shi.
Certificate ɗin banza, an yi karatu ba sunan Allah. Saboda haka tun rigima nan da kuke ji, ana fashi da makami, ana yanka mutane, ana shan jini, to kwamandan wannan aikin boka ne, inda mai musu ya musa. An kama 'yan kidnappers da 'yan fashi da makami da gudugan barayi da masu ƙwangware. Kowa in aka bi diddigi sai ka tarar boka ne ya tura shi, ya ce je ka yi, in kayi ma akwai layan bata ba za a ganka ba. Ko ba sa yi?
Suna yi ma.
To ana kama barayin ko ba a kamawa?
Ana kama su.
Ana kama 'yan kidnapping ko ba a kamawa? Wani ɗan kidnapping ya sha wahala. Ashe kai ma baka san wahala? Kake wahal da wani? Sai ce bari zai yi magana. Ya yi magana, ya ce yana da wani boka a kwanan ɗan gora. Shi ya tura shi, ya ce wai ya je kakashe mutane. Aka ce ka kashe nawa? Ya ce ya san ya kashe ya fi bakwai ko takwas. Allahu akbar. Allah ya mu. Ya za ka yi da ran ɗan adam? Ya ce bokan ya ce masa wanda ka kashe, kai maza maza ka fasa cikinsa ka sha jini, in ba haka ba za ka shiga wahala. Ta ya riga ya shiga. Kowa ya yi mafarkin ya kashe wani, ya yi mafarkin ya mutu. Jama'a, a cikin matasa akwai marasa tsawon rai kamar 'yan kidnapping, akwai marasa tsawon rai kamar 'yan Boko Haram, akwai marasa tsawon rai kamar barayi. To ina layar? Ina kambun? Ina bokan? Ya tura ka, ka halaka, ya kai ɗan Boko Haram, ya kai kidnapper, ya kai ɓarawo, ya kai ɓarawo ɗan ƙwangware, sun cuce ku. Da wannan nake farantawa duk mai saurare rai, Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe. Maza maza dukanmu mu tuba mu koma ga Allah, za mu tarar da Allah ƙofar karɓar tubansa a buɗe. Alarama, ga fagenka.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Jama'a, wannan aya a wane littafi? Zancen wa? Wanda baya kuskure, baya faɗa ya fasa. Ya kira bayi gaba ɗaya, saman masu imani, Allah ka sa da mu cikinsu.
الذين أسرفوا على أنفسهم.
Allah ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulka ce ya ibadiyal ladina asrafu Ala anfusihim, ya bayina, in ji Allah, allazina waɗanda asrafu suka yi ɓarna wadda za a yanke hukuncin zunubin allabta ala anfusihim, akan karan kansu, don su suka yi.
على أنفسهم. Tabbas. La taqnatu min
To kar ku zo ku ce to ai ka riga ka yi, kai kan ka mutu, kai kan ka halaka. Allah ce la taqnatu min rahmatillah. Kai kidnapper, tuba sai Allah ya yafe. Kar ka ɗauka ƙofar tuban an rufe. Kai ɗan fashi da makami, maza maza ka tuba. In ka tuba sai Allah ya yafe. Kar ka ɗauka Allah ya rufe ƙofar tuba. La taqnatu min rahmatillah. Kar ku ɗebe tsammani daga samun rahamar Allah. Albishirinmu dukkan talikai.
Goro.
Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
إن الله يغفر
Tabbas Allah yana yafe zunubai gaba ɗaya.
إنه هو الغفور.
Innahu, lallai shi Allah, wal ghafur, shine mai gafara, arrahim, shine mai tausayi. Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana. Kai Allah, na maka godiya. Allah ka fito da mu daga kyakkyawan hannu ne dai iya sani na duk iyaye na, duk malamai na ba ɓarawo.
Allahu
To kaga mun fito daga kyakkyawan hannu.
To kai da ka fito daga mugun hannu, kada ka karaya. Da kai da baban naka, in kun tuba sai Allah ya yafe. Amma fa tuba yana da sharaɗi. Wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata, wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umurihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, wa raddul mazalim.
Na'am.
Sharaɗin tuba to shine annadamu ala ma fata. Ka rasa inda za ka sa kanka, nadama ta dame ka. Ga abin da yake ya kamata da ka yi shi baka yi ba, lokacin ya wuce. To gashi ka tuba, za ka yi wannan alherin. Kamar mai mugamar sallah, kamar ɗan sallar gaba go'o. Yawa, ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba, ba a yi isha ba, ya yi ta shekara da shekaru. Aka ce mai ya ce yana da zanko, yana shaɗi. An ce masa kar ya yi sallah sai ya aske zanko. A Fulani kenan. A Hausawa kuma 'yan dambe, sai a ce in kana dambe ka naɗe hannu ka je makabarta ka sa ta a kabarin wani don ka daki ɗan uwanka ka kashe, amma wai kar kai sallah. Ka san maganar can da ta zuga mai shaɗi daga shaiɗan take.
Tabbas.
Maganar can da ta zuga ɗan dambe daga shaiɗan take. To makaɗansu kuma sai su yi ta faɗa. To baran gaya muku dai na Hausawan. Dan ana ce sai yana zuga Shago, yana cewa Shago banda sallah kullum, yawan sallan nan yana hana maka dambe. Ya ce a yi sallah kenan ko kar a yi?
Kar a yi kenan.
Islam ko bokanci?
Bokanci.
Duk duniya ba mai bakin jini a gurin Allah kaman boka. Wanda dai ya je gidan boka sai ya kwana 40 yana sallah, Allah baya kallonsa da idan rahama in bai tuba ba. A targhib wa tarhib sun kawo wannan, amma kar gaban ka ya faɗi, maza maza a tuba. To tunda lokacin na neman ƙarfafa wannan kwamiti ne da dukiya don su samu daman aiki su zurfafa cikin dazuka
Allahu akbar.
inda mutanen birni ba sa iya zuwa. Na taɓa zuwa wani daji wa'azi na Ladduga, muka tafi da Angels. Wallahi da muka shiga cikin dajin sosai sosai, sai na ga duk jikinsu ya mutu, sai suna ganin kamar kura za ta fito ta kama su.
Allahu akbar.
Ɗaya ma yana nan a nan. To wannan idan ka tura shi rigagen daji ya yi wa'azi, kana jin zai iya? Kafa jange ta taso ko bata taso ba?
Ta taso ma.
To idan ka je can dokar daji ka sami makiyayin daji wanda in damuna ta faɗi ba zai ma zo wata alƙarya ba sai ruwa ya ɗauke. Ka zo ka ajiye shi a tsakiyar birni, ka ce ga lambar gidan, ga sunan titin, shi ma zai iya zuwa gidan?
La ya shi.
Ta sai kaga likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Haka ne ko ba haka ba? Wa'azin birni wani lokacin sai dan birni.
Tabbas.
Wa'azin daji wani lokacin sai mutumin daji. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ka saka wa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da alheri, da mu almajiransa mu samu alherin na duniya da na lahira. Sheikh Ismaila Idris ba ƙaramin malamin sunna ɗan baiwa ba ne. Allah ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta.
Amin malam. Amin malam. Amin malam.
Bakin rai bakin fama. Malam yana ciwon kakkarai, ya ɗora hannunsa a ka, sai da muka raka shi har Lagos wa'azi. Rago ya yi, ɗan lashe-lashe ya yi, kai ba da banza ba, 'yan lashe-lashe suka yi tawaye. Shiga aljanna sai mai rabo. Tsakaninmu da Allah dukanmu nan. An zo ana wani zage-zagen banza ga maganar da ba za ta shiga ba. Wai za a raba Hausawa da Fulani, a raba Hausawa da Yarabawa musulmi, a raba Hausawa da Yarabawa Inyamurai. To ƙarya kake mai wannan tunanin. Shi Allah ai ya gaya mana me zumunci, innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Dukkan al'ummar musulmi, Allah ya ce mu ‘yan uwan juna ne a Alƙur'ani. A ina Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda kawai suke ‘yan uwan juna na gaskiya na hakika, almu'minuna masu imani. An kira sunan Larabawa a nan, na Hausawa, an kira na Yarabawa, an kira na Inyamurai, an kira na Angasawa, an kira na Dakarkari. Wa aka kira? Almuminuna. Duk ɗan kabilanci ya yi asarar addininsa.
Gaskiya.
Duk Bafulatanin da yake addini dan Fulatanci ba shi da addini. Duk Bahaushen da yake addini dan Hausa ba shi da addini. Duk Bayarraban da yake addini dan Yarabanci ba ya da addini. Duk Inyamurin da yake addini dan Inyamuranci ba ya da addini. Duk Balaraban da yake addini dan Larabci ba shi da addini. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha.
أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Jama'a, na Ardo Idris Barikin Ladi ina na ya zo ya hauna. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane.
Na'am.
Kai jama'a, a wannan gurin Allah ya yi kiran diddani.
Tabbas.
Kuma ga ni Bahaushe. A wannan gurin Allah ya yi kiran duk da Sheikh Ismaila Idris, gashi kuma Bafullaci. A wannan gurin Allah ya yi kiran duk da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ga su kuma Larabawa. Ko ya ayyuhan nasu ta ware wata ƙabila banda wata? Na son yi gyara ga maganar Dr. Hassan Abubakar Diko dangane da asibitin Barikin Ladi da asibitin Bokos. Ba na Fulani ba ne makiyaya masu shanu kawai. Ardo Idris, a Sheikh Ismaila Idris, da za a yi launching na asibitin wato Barikin Ladi, kana ɗaya daga cikin waɗanda ya tura ku ƙasashe ciki da na Hausawa da Legas da waye. An yi haka ko ba a yi ba?
An yi haka.
To faɗi da kanka.
Allahu Akbar. Allah ya ji kan a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Zan faɗi a takaice. A Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, a yayin da aka tashi yin asibiti sunna na Barikin Ladi, ya kafa kwamitoci. Zan faɗi kwamiti guda wanda ni na ciki, ni ne direban mota. Ya sa Malam Ibrahim Umar Na Barikin Ladi, shugaban wannan kwamiti ɗin.
Bahaushe ɗan Sarina mahauci.
Kuma sakatare Adam Malam Adamu Musa shine sakataren wannan tafiya ɗin.
Sakatare Malam Adamu Musa Bauchi.
Kuma Imam Abdullahi Barikin Ladi yana daga cikin kwamiti.
Imam Abdullahi Barikin Ladi yana cikin kwamiti. To jama'a, akwai irin su Ardo Bello. To dukansu Fulani ne, dukansu Hausawa ne, dukansu bare-bari ne. To amma billahi lazi la ilaha illa huwa, dukansu musulmi ne. To kuma
Na gode.
Taron nan na musulunci ne ko na kabilanci ne?
Na musulunci.
To ina kira ga gwamnan Bauchi da gwamnan Kano da gwamnan Sokoto da gwamnan Kogi, ku dinga tunanin mana, da gwamnan Legas da gwamnan Jigawa da gwamnan Kaduna da gwamnan Anambra, Allah ya sa ya tuba. Ku baiwa 'yan Jange Dure gudunmawa don Allah. Ba ku da mutanen da suke shiga birni da ƙauye suna wayarwa da 'yan Najeriya kai kamar su. Kuma dukansu 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne. Kuma Alhaji Muhammadu Sani da Alhaji Yahaya Jingir, ni ba na zuwa ƙarƙashin Jange Dure ba ne, ni a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma ni na kafa wannan kwamiti ɗin 2004. Da ya ka gani ya ce baba
Allah shiga ta
ko a ƙarƙashin su. A ni na kafa, na rubuta mata littafi. Sannan Allah ya ban sa'a, ya bani mutanen Allah. Allah jikan Alhaji Bello Barikin Ladi, suka yi aiki. Allah jikan Malam Yakubu, ba dan ya mutu ba. Allah ya sakawa Ardo Mahmud. Wallahi da Allah ya karɓi ran Ardo Bello, ina tsaye a kan kabarinsa, ina cikin jimami, kuma da na san musulunci baya tsayawa, a nan na naɗa Ardo Mahmuda. A tambayi tarihi za a tara an yi haka ko ba yi ba? To na yi zaɓen tumun dare ko Allah ya ban sa'a.
Allah ya baka sa'a.
To 'yan Jange Dure, Allah ya muku albarka. Mutanen birni, mutanen ƙauye, mutan Najeriya, mutan Saudi Arabia, ku taimaka wa wannan kwamiti a ko'ina. ‘Yan uwanmu ne, innamal muminuna ikhwa. A yi hankali da ‘yan tsalle-tsalle jahilai. Jama'a, tsakaninmu da Allah, Sheikh Ismaila Idris ina ne bai shiga ya yi wa'azi ba, ko ya ware Fulani ko ya ware bare-bare? Shugaban majalisar malamai na Barna na yanzu, Malam Modu Mustapha, ya ce ni dai a cikin duniya wanda ya nuna mun so, ya ce ba na iya tuna cikin wani wa'yansu malamai kamar Sheikh Ismaila Idris. To Sheikh Ismaila Idris Bafulla ce, Sheikh Modu Mustapha Babarbare. Ina kabilanci? To an taho da yake malamin Allah ne yana karantarwa. Kun taba ganin lokacin da Sheikh Ismaila Idris ya soki Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi? Kun taba gurin da Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya soki Sheikh Usman bin Fodio? To yan tawaye daga cikin addininsu akwai zagin malaminsu. Zagin malami addini ne? To kun bar 'ya'yanku suna zuwa gurinsu, wai sun iya larabci, sun kai Abu Jahal makarijul huruf da bai yi Islam daidai ba ina wuta. Ku kiyaye 'yan tawaye, mutanen banza ne. So za a gaya maka lamba hadisi, kaza kaza kaza, hadisi sahihi kaza kaza kaza. Eh, haka ne. To ina tambayar duk ɗan tawayen duniya, wani hadisi ne sahihun rawahu kadibun?
Babu.
Hadisin da maƙaryaci ya ruwaito shi sahihi? Hadisin da ɗan damfara ya ruwaito shi sahihi? Ya kamata in an zo naɗa liman a naɗa ɓarawo? Ya kamata in an zo naɗa liman a naɗa ɗan fashi da makami? Ya ce a ka tsaya ka ji, bari ka ji yadda yake jan baki. Ka ji maganar banza. Ina jan bakin ɓarawo? Wanda ya ce akwai yan kidnapper sun je sun fafake wani daji, wai wai har suna da Allah da mai wa'azi. Na ce to wa'azin shiga wuta ko na aljanna? Me za su ci? Idan haram za su ci, ko sun yi addu'a Allah baya karɓa. Ko yana karɓa addu'an mai cin haram? To ƙofar tuba na buɗe. Mutane ba su yi karatu ba, ko kuma sun yi karatu ba su da kyakkyawar manufa. Jama'a, akwai aya a Alƙur'ani, wa atasimu bi hablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Jama'a, wa atasimu bi hablillahi jami'an. Kautar Hore ya shigo nan ko bai shiga ba?
Ya shigo ma.
Haɗin kai ko rabuwa kai?
Haɗuwa.
Wa atasimu bi hablillahi jami'an. Wani an ma Hausa baya ji sosai, baya ganewa. Wani man Larabci baya ganewa. To Alƙur'ani littafi mai bayani sai ya ce wala tafarraqu, kar ku rarraba.
Tabbas.
Ɗan tawaye ya haɗu ko ya rabu? Ya bi Allah ko ya saba wa Allah? To ɗan tawaye, dawo gida, kar ka mutu a ware. Alaikum bil jama'a fa inna yadallahi ma'al jama'a wa man shazza, ku ƙara samu.
Shazza.
Allah ya kiyaye mu.
Amin ya shi.
Zo kuna batar da mutane, sai mutum zo yanzu dan Allah, wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ta nuna haɗuwa ko rabuwa? Sai wani washi Malam Sa'idu mai kusa a Gusau sai tara malaman Kano kaf wanda suke cewa wai su ma ahalin sunna ne, in ji shi kenan. Dan ni a guri na malaman Kano din akwai ahalin sunna. Shi kuma ya ce shi a gurinsa, ya ce ku je ku saurare su, ya ce ba sa karantar da aƙida. Sai a dinga gaya maka lambar hadisi kaza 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 kaza, amma fa in ya maka Larabci, in ɗan wawa ne kai, sai jikin kai dinga rawa. Ai ya iya karatu, bai iya ba. In zai yi sata bai iya karatu ba, in zai yi zina bai iya karatu ba, in zai yi luwaɗi bai iya karatu ba, idan zai yi ƙarya ya rantsuwa ƙarya bai iya karatu ba. Mal ilmu?
Illa al'amalu.
To shi ba amalu ɗin, to ina ilmu ɗin? To a ta sai ya ce kansu ba a haɗa ba. To yanzu shi kenan, bari mu auna, watakila Malam Sa'idu Gusau shine bai gane ba. Ka je ka nemo profesa, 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 profesa ɗan tsalle-tsalle guda 100. Ka nemo dokta, dokta ɗan tsalle-tsalle 100. Ka ɗauko mai digirin farko ɗan tsalle-tsalle guda 100. Ka zo ka haɗa su ka ce to ku yi shugaba, ku bi junanku da ɗa'a da gaskiya da riƙon amana, ka ga aiki da cikawa.
Tashin hankali.
Za su iya haɗuwa? To ina karatu? Kar ku bar ‘ya'yanku su saurare su, za su ɓata muku al'umma. Billahi lazi, mai mummunan karatu idan ya karantar da mutane ya ruɗe su, sai sun zama ‘yan Boko Haram. A nemo tarihin ɗan Boko Haram. Mai mummunan karatu idan ya ruɗi mutum zai zama ɗan kidnapper.
Haka.
Yaya mummunan karatun yake? Sai ce, ku je ku tare hanya, ai kuma Fulani ne, Hausawa sun ƙwace muku shanu, kuma ku kama su ku ƙwace. Wannan karatun Allah ne?
La.
Sannan ka zo ka tarar da cuta kan cuta, sai a je a rairayo 'yan Fulanin, hancin mutum kamar zai taɓa masa leɓe don kyau. Farisal ga basira, ƙwaƙwalwar shan madara. Sai su tura su daji, sai su kwanta a gari, su ce in an kama aka ƙwace miliyan 10, shi mai kamawa a bashi 50,000.
Subhanallah.
Duk sannan an tashi kashewa, na garin ake kashewa ko na daji?
Na daji.
To ku samari, in ba kun haukace ba, ya mutum na kwance a gari ya tura ka daji, ba zai iya shiga dajin ba, ka je ka kama mutane, ya ce wai sun sace maka shanu, shi kuma ya sace ka.
Amin.
Za a iya fahimta wannan ko ba za a iya ba?
Fili, malam.
To ko ka fahimta ko ka fahimta, amma ni na fi son ka fahimta. Sun kashe samari matasa makiyaya dubbai, sun ƙwace kuɗin su ma sai Allah ya ƙwato. Wanda duk yake tara samari yake cutar su, Allah tsine masa albarka. Ya ce baka saba haka wance kai abin nasu ne ya kai abu.
Sarki.
Ya za ku tara yara mutane masu lafiyayyar ƙwaƙwalwa ku ruɗe su? Ka ɗau mafulatani wanda ba zai iya cin abinci a gaban jama'a ba dan kunya, ka mai da shi ɓarawo.
Allahu Allahu
Ka ce wai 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 ka koya masa wai wai sura kaza akwai wau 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 dubu kaza. Eh, Allahu akbar, da wau wau dubu kaza. Ka fasarta mana haramcin ƙarya kawai.
Allahu akbar.
Ka haramta mana haramcin zina, ka karanta mana haramcin luwaɗi, ko baka gaya mana yawan waudara ba, ka ba da karatu.
Tabbas.
To ya ga mutum ƙaton mutum, wallahi waɗansu mutanen yanzu al'irshad ɗin nan, akwai ɗan izalin da baya ji, kunnensa na gurin ɗan tsalle-tsalle, he ruɗe shi. Kai an ce kai ne shugaba, ashe shi bai san abin ma da izala take yi ba. To yau da gobe fa ƙaryata boka, duk masu cutanmu a addini, Allah ka sa su gane. Allah an kasan mutanen banza ne, ka kwantara su da ƙasa. Wannan taro, Allah sa jama'a su fidda dukiya su bayar dan Allah.
Amin, malam.
Ni na yi gwargwado. Jama'a na can, kuna hango gemu na fari ko baki, na daɗe ko ɗan ƙaramin yaro, in je in samu ɗan huta ko kuwa in ta yi.
Huta.
Ni zan ba wannan taron kuɗi wuri na goga wuri naira 200,000.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Sarki ya mai ya kanaji bawan Allah.
Allah.
Lallabe wannan ɗan izala ne ciki da bai. Da muka zo za mu je wa'azi Nijar tare da shi.